Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da malaman addinin Musulunci na daga kowane ɓangare suka tashi tsaye don ganin sun wayar da al'ummar musulmi tare da sauran al'umma kai akan yacca wasu malaman addinin Musulunci, musamman daga ɓangaren Wahabiya, Salafiya, Izala, suka fito suke faɗan wasu maganganu game da janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai da al'ummar musulmi da yawa hankalinsu ya tashi, suka duƙufa suka tashi tsaye don ganin sun wayar da al'umma kai, musamman waɗanda suke da ƙarancin ilimi akan wannan gurguwar fahimta ta wa'annan malamai da suke faɗe game da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai suka tabbatar da cewa lallai duk wanda ya tafi akan wannan gurguwar fahimta to ya hau hanyar halaka, ya kauce hanya, wanda wannan za ta iya yin sanadiyyar rasa imanin mutum game da irin wannan maganganu da wasu daga cikin malamai suke liƙawa janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba 'yan aljanna ba ne, wani wa iyazu billah. A yanzu haka ɗariƙar Ƙadiriya ita ma ta magantu, inda insha Allah a yanzu haka za mu kawo muku yacca babban malamin nan na ɗariƙar Ƙadiriya, wato Sheikh Jamilu Alƙadiri, wanda za mu iya cewa ya wakilci gidan Ƙadiriya, ya ga wakilci babban shehin ɗariƙar Ƙadiriya, wato a Sheikh Dr. Karibullah Sheikh Nasir Kabara, ya fito ya ƙara magantuwa akan wannan ƙadiya, inda ya tabbatar wa da duniya cewa lallai fa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama 'yan aljanna ne, inda shehin malamin ya karatu mai yawa kuma ya bayani gwaru-gwaru, wanda in Allah ya yarda in dai da ƙirjinka akwai, kana da ƙirjin ɗaukar gaskiya, a yacce Sheikh Jamilu Alƙadiri ya yi bayanin ne, in Allah ya yarda za ka gane. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin TV mai albarka don jin yacce wannan shehin ɗariƙar Ƙadiriya ya warware zare da abawa a cikin Alƙur'ani da hadisi akan wannan ƙadiyya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ba. Ayyuha sa'ilu anhum wa'ani, ya kai mai tambaya akan suwa ne, kana tambayar su, ni ma kana tambaya a kaina, to ka ji bayani daga gare ni. Lastu min qaisin, ba ni ba qaisu, wala qaisun mini, su ma ba su ba ni, mun raba hanya. Kwanji ayyuha sa'ilu anhum wa ani lastu min qaisin wala qaisun mini. Wannan shahidin suna faɗar shi cewa nuni ta wiƙaya, kuna ji, a madadin ka ce minni, in ka dama sai ka ce mini, larabci ya yadda. Shi ne sai a kawo wannan shahidin lastu min qaisin wala qaisu mini. Kamar yanzu ya kai mai tambaya akan masu faɗa wa mahaifan manzon Allah magana, an lasna minhum, ba mu ba su, walai su minna, ba su ba mu, akan wannan matsalar. Duk wanda ya gaya mahaifan manzon Allah magana ya kafirta kowaye. An fahimta? Kuma abin da aka faɗa a haƙƙin su ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kuma kowaye ya rawaito, kuma ko a wani littafi yanzu, saboda ya ci karo da abin da Alƙur'ani ya faɗa. Kowace magana kuwa in ta ci karo da Alƙur'ani, shi ai dama daga sharaɗin ingantar hadisi ma akwai adamu shuzuzi. Ko sarƙar ta inganta, an aka samu shuzuz sai a yadda magana zancen banza ne. An gane? Alal aƙalli sai a ce to sanadi ya inganta amma ma'anar bata inganta ba. Ana samun haka. Duk wannan abun ana karanta ilimin hadisi duk akwai. Saboda haka mu muna fahimta da gangan ma da ganganci duk suke wannan fitina, ƙarya suke. Yanzu a rana nawa Allah ya halitta da nasa Alƙur'ani? Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyamin, ko? To akwai hadisi a Muslim da ya ce Allah ya yi halitta a kwana 7. To sai mu ɗau wanne? Na kwana 6 ko na Muslim? To abin da suke faɗa, hadisi wannan isnadin ko ya inganta ya zama munkarin A'a, hadisi, saboda ya ci karo da abin da yake mafi tabbata, shine Alƙur'ani. Kuma yanzu saboda taɓewa ta mutanen nan, saboda taɓaɓɓu ne, Allah ya rubuta musu taɓewa akan wata buƙata da fahimtar su, sai su zo suna mana irin wannan bayani. Ina mamaki, wallahi Allah bai rubuta mutanen nan arziki ba. A cikinsu wanda yake yayata cewa magabatan manzo Allah kaza, yake faɗa wannan baka kalma, ya ba da muhadara a Kaduna, ni na je wajen wannan taron. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan. Duk jama'ar da suka sa mace a gaba ta zama ita ce jagorar su, ba za su ci nasara ba. An yi mutuwa, sarkin Farisa ya mutu. Haka ce, ya Rasulullahi, sarkin Farisa ya mutu. Ce to, sai suka naɗa wa kuma? Annabi yake tambaya. Ce ai sai suka naɗa yarsa. Annabi ya ce a sha, kamar ko kana zaune a sha mace kuma. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk jama'ar da suka sa mace a gaba to suna da matsala. Saboda haka matsala ta da suke Farisa. To shine mu a ƙa'idojin musulunci kullum zaka ji an ce jagoranci na gaba sai namiji. Zaka ji ana yawan namiji namiji saboda wancan hadisi. Amma shi wannan shakki sai ya ce ai ba haka ake nufi ba. A ai ana nufin akwai fuska kaza da kaza da kaza, annabi ba yana nufin kwata kwata mace ba za ta zama shugaba ba. Yayi jawabi a kishiyar wannan hadisi. Ka ji fa? To sai a nan ne matsalar mahaifi ka ce min wai ka dage, har da wani mutumin banza yana nan wai ina nan akan bakana. Waƙa kai waye? Dama kai ne jagoran mu addini, wai kana nan akan bakanka, bakar banza. Hadisi ya ci karo da aya, saboda haka abun wurgawa ne ko da isnadinsa ya inganta. Wannan fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu, inna abi wa abaka fin nari da ma'aikin Allah ya faɗa, ba cewa yayi inna walidi wa walidaka fin nari ba. Kalmar abu, kuna ji, uba tana iya yiwa uban da ya haife ka, abu kenan. Tana iya yiwa ɗan uwan ubanka, shi ma ubanka ne. To fuskar ma da shi Muslim ake cewa yani abi wa abakan, suka ce abin da ake nufi ‘yan uwan mahaifa na ma'aikin Allah waɗanda ba su yi imani ba, kamar Abu Lahab, kamar Abu Lahabin ko kamar Abu Jahil. To shine zo ka ji mana, kake kuka an ce babanka saboda ya yi kafirci ɗan wuta ne. To ai ni ma sai annabi ya faɗa a cikin magabata na akwai wanda kafircin da ya kai shi wuta, ga Abu Jahil nan, ga Abu Lahabin. Inna abi wa baka fin nari kenan. Wannan shine abin da suke ta bayani. Shehu Suyudi sai da ya littafi 10 daban-daban daban-daban daban. Allah ya ji kan malamin Malam Mutara can ma wata maɗaba'a a India ta buga littafan guri guda guda tara guri guda, suka sa cikon na goman Tabyidu Sahifa bi Manaqibil Imami Abi Hanifa. Shine littafi 10 a haɗe. A shekara ta 2000 a gidan Ƙadiriya an sa ni a cikin wanda za su ba da muhadarar maulidi. Halifa Malam Kariballa ya ce ni wannan maganar hadisin Muslim shine maudu'ina. Na gaya wa malam sarki malam Mutari liman, Allah ya ji kansa, ya ce akwai, ya ɗauko min wa'annan littafan, ya ce kuma ka je ka zauna ka karanta su gaba ɗaya. Wallahi a shagon nan akwai wani shago ana haka na ringa kwana sai da na karance su duka. Na karance wannan Tabyidu Sahifa bi Manaqib al-Imami Abi Hanifa. Da yanzu ne sai na yi photocopy, amma zan yi wa Malam Hassan magana, za a ɗauko su gaba ɗaya aka haɗa, an kuma buga shi a 1960. So da haka an daɗe ana karatu, abin da yake rubuce ya daɗe yana rubuce, jawabi ya daɗe. Shekara ta 2000, maulidin shekara 24. Ina ya fara karatu? Yana can ɗan ƙauye yana sakarcin wofi. Ko kun fahimta? Shekara 24 yana ina? Bai san ma inda yake ba. To wallahi al'azim, kuma takardun da na rubuta suna nan har yanzu. Saboda haka Shehu Suyuɗi radiyallahu anhu ya ce wannan hadisi a isnadinsa yana da rauni, saboda akwai isnadi an Sabitin an Anasin.
Abin da ya inganta da ya sa kuka shi mutumin, ma'aikin Allah ya kiransa, zo mana, kake kuka saboda an ce ubanka ya mutu? To ba babanka kawai ba, bari in buɗe ma aiki. Idza mararta bi qabri mushrikin fabashshirhu bin nari. Kun ji abin da ya inganta? Duk inda kaga kabarin kafiri, ba ubanka kawai ba, ka ce tun da ya mutu yana kafirci sunan shi dan wuta. Wannan ba shine abin da ake nufi. Ko an gani? To iyayen ma'aikin Allah kuwa masu imani ne. Wai ba ku ji sunan mahaifin na manzo Allah ba? Kaka sunan shi Abdullahi ko Abdul Hubali aka ce, ko Abdul Uzza, Abdullah, Allah. Ko an ji? To haka Allah ya ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Na ajiye wa kaina ka'ida, ni ba zan yi wa wani azaba ba sai in na aika masa manzo bai imani ba, sai in azabce shi. Shi ko sayyidina Abdullahi mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan da zai yi bayanin aljannar da wuta, ana ji, ya rasu. Abdullahi ya rasu tun manzan Allah yana ciki dan wata 2, wato kafin bayyanar manzan da zai zo da maganar wuta ko aljanna da shekara sama da 40. To yanzu sai a yi doka tun zamanin firimiya Sardauna, ai kaga sannan ba a haife mu ba ko? Sai a hukunta mu da wannan doka, zai yiwu? To shine abin da ya faru. A'a, sai dai idan wannan labari da nake baku ko kai ne ko ba kai ba ne, kai ne. To wannan kaga zalunci kenan na ainihi. Kura da akuya, ke zo nan kike shan ruwa inda nake shan ruwa. Allah ya ce make ki, ya zan sha ruwa a inda kike shan ruwa? Kina tudu ina gangare, mun haɗu da na tudu da gangare sun haɗu. Ta ce ke tun bara nake son in haɗu da ke, ke ce kike shan ruwa a inda nake sha? Sai ranki daɗe, ai nisan nan ba a haife ni ba. Kaga ba ni bace kenan. To duk yanda aka yi in ba ke bace, babar ki ce. Allah sarki, aini babata tana haihuwa ta ta mutu. Kaga babata ma ba ita bace. To ina jin yarki ce. Allah ya taimake ki, ni uwata ni kadai ta haifa. Kaga dai ta ko ta ina akuya ta kai gaci. Kura ta ce ke dan iyayenki, ko ke ce ko ba ke bace, ke ce. Da dan wannan abin za a yi. Kawai ka hau kujera ka jefa wanda ka ga dama a aljanna tunda ta uwarka ce, ka jefa wanda ka ga dama a aljanna tunda ta mai unguwarku ce. To wanda aljanna ku ta Allah ce, to shi ga abin da ya faɗa. Ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha. Suna cikin ayoyin da Shehu Suyuɗin ya kawo a cikin littafin nashi, shi bakan damiyar sunan shi Masalikul Hunafa, hanyar masu tauhidi fi walidai Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa hum yastarihuna fiha, janyo min wa hum yastarihuna fiha, biyo mini. Wa hum yastarihuna fiha, Allah yana ba da labarin yan wuta suna kururuwa, shine yastarihuna. Yan wutan an jefa su a wuta za su ringa kururuwa, suna ce rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra allazi kunna na'mal. Allah a fitar da mu daga wutan nan, mu je duniya mu yi aikin kirki ba mara kyan da muka yi ya kawo mu nan ba. Sai Allah ya ce da su awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun naziru. To ku ji nan gurin, ya za ku ce in mai da ku? Ba zan mai da ku ba. Ai na ba ku dama a duniya, na raya ku rayuwar da ya kamata in za ku gargaɗu a ce kun gargaɗu. Sannan waja'akumun naziru, na aiko muku da ɗan aiki. Abdullahi ibn Abbas ya ce naziru ɗin shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah ya zo muku shine annabi Muhammad, dan haka ba ku da uzuri. Kun ji dokar ko? To haka Allah ya ajiye kansa, ba wanda zan azabta sai na tura mai manzo. To ga wani kafin a turo da manzo da shekara 40 babu shi, kai kuma ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya tsine mai wannan magana kowaye.
Amin, amin.
Saboda haka wannan magana babu ita. Kun fahimta? Sai na Abdullahi kenan, kuma mai mutunci. Wai ba sai di Abdullahi ba ne aka ce masa ya zo Ya yi lalata mace ajmalu imra'a fi Quraish, matar da tafi kowace mace kyau a Quraishu, ta neme shi ta ce idan za ka biya mun buƙatar ɗa namiji da mace, ni kuma zan baka kyautar raƙumi 100. Ya Allah. Kun ji me ya ce mata? Sai ya ce to, sai ya ce ke ni kike kalla ki ce ne aikin da Allah bai da shi ba? Tun fa ba annabta ba, Allah ya masa ilhamar tauhidi da salaha. Ya ce ammal haramu falmamatu dunahu, ni nan da kika gani dan aikata haram gwanda na mutu. In ji sai na Abdullahi, ammal haramu falmamatu dunahu wal hillu la hilla fa astabinahu yahmil karimu irdahu wa dinahu fa kaifa bil amri alladhi tabghinahu. Tabki bani guri, ya kore ta. Abdullahi ke. Saboda ai idan Allah bai yi wannan abun ba, Annabi Muhammad bai amsa sunan shi na Muhammad ba. Ma'anar Muhammad suka ce allazi la yatadarraqu ilaihi zammun, shine wanda cikas ba zai kai gare shi ba. Ai ana samun mahaifin manzon Allah da wannan cewa ya taɓa yin wani abu irin wannan, cikas ya kai gare shi. Annabi Muhammad bai amsa Muhammad ba, amma Allah ya ƙi sai Annabi Muhammad ya zama Muhammad. Saboda haka yanzu tarihi ba zai rubuta cewa Abdullahi ya yi wani abu wanda yake Allah bai da shi ba, na aikin gaba ma kenan, balle aikin zuciya na magana kafirci. Ta wannan zancen banza ne wanda yake fitowa daga mutanen banza. Dama Busiri ya gaya mana hal yandahu illa bima hawahu ina'u, ƙwarya irin ruwan da ta ɗauka shi take zubarwa. Kun ƙunshi mummuna a cikin cikunanku, shine kuke aman mummuna, ko mutanen banza munana su saurare ku. Allah ya sauwaka. Ita ku dattijuwar sai da tuna Aminatu radiyallahu anha, addu'a take wa manzon Allah cewa rabuwa za mu yi, lokaci na yayi ɗana Muhammadu, kuma ina ma addu'a Allah ya maka albarka, kuma ina ma wasiya dan Allah kakka bi hanyar masu bautar gunki. Tun fa annabta bata zo ba. Kun gani? Saboda akwai mutane da suke akan sawami in sahha ma absartu fil manami fa anta marsulun ila al anami tub'asu fil hilli wa fil harami min indi zil jalali wal ikrami fallaha anhaka anil asnami dina abikal barri ibrahami dina abikal barri ibrahami Allah tuwaliha ma'al aqwami. Muhammad, Allah ya ma albarka, kuma dan Allah na ma magiya ka bi hanyar kakanka Annabi Ibrahim, kakka bi wata hanya ba wannan ba. Inji na Amina. A ba annabtan ma kenan. So da haka hanifiyai ne. To malaman suka ce hadisin Muslim ya ci karo da abubuwa guda uku. Farko, aya waccan wadda muka faɗa, makon na mu'azzibina, ya ci karo da cewa waɗanda suke wanzu akan tauhidi, ko Allah bai aiko musu annabi ba, inda suna kan tauhidin nan da suka gada, hadda cewa annabta ta yanke, an sa su a layin muwahhidai yan aljanna ne. Wannan hadisi ya ci karo da wannan, bi kenan. Na uku kuma shine Allah ya raya mahaifan na manzon Allah gare shi don su samu ɗaukakar kasancewa a cikin al'ummarsa. Allah ya raya su suka yi imani da shi. To kowane ɗaya a nan ji Suyuɗi shi kaɗai ya isa. Ya ce hazil masaliku lau tafarrada ba'dha lakafa fa kaifa biha idza tuta'allafu. Kowane ɗaya a cikin ukun nan shi kaɗai ya isa ya rushe ya bindige hadisin Muslim, balle kuma an ka tara su guri guda. Hazil masaliku law ilimi yayi. Suyuɗin bayan yayi wannan littafi Masaliku ya gama zube shi, sai kuma ce bar kuma in waƙe shi saboda in taimaka almajirai. To a ciki na ciro wannan hazil masaliku law tafarrada ba'dha lakafa fa kaifa biha idza tuta'allafu. Saboda haka wannan shi ne. Allah ya mana muwafaqa. Allah ya mana muwafaqa.
Allah ya ƙara wa manzon Allah karama. Allah ya saka wa manzon Allah da alheri. Allah ya haɗa mu da iyayensa a cikin gidan tsira. Duk inda mahaifan manzon Allah suke, Allah ka kai ni nan. Allah ka haɗa ni da Nana Amina. Allah ka sa ni cikin hadumanta a gidan aljanna. Wannan shine gaskiya. Da kazancen banza ne daga bakin mutanen banza, jahilan wofi. Wai ni yanzu idan na ce ma ba a yi Muslim ba, ko duk abin da Musulmi ya rawaito ban yarda da shi ba, me matsayina?
Kana nan a musulman.
Sana ce ban yarda da Tirmizi ba, ban yarda da Abu Dawud ba, ban yarda da Nasa'i ba, ban yarda da Ibnu Majah ba, ban yarda da duk wani littafi ma na kundin hadisi ba, me matsayina?
Wallahi kana nan a musulman, kuma aljanna za ka shiga.
Abinda malaman suke faɗa, hadisan nan ba shakka mu daga manzon Allah muka yadda an karɓo, amma akwai matatai wanda suke nuna magana ta manzon Allah ce. To da za a samu wani ma ya ce bai yadda ba, yana nan sunan shi musulmi, saboda hadisan sun tabbata ne ta kan zanni rajihi, kyakkyawan zato, ba wai ta kan ket ba. In ka rantse Allah ne faɗa shine Qur'ani, wannan mutawatiri ne qad'i subuti. Amma hadisai a koma ku tambayi malamai me matsayinsu, hal al ahadith qat'iyyatu subut ko zanniyatu subut? Ku tambaya ku ci, za su gaya muku zanniyatu. Sa al-Imam an-Nawawi ne dai suke ce a moshi a gaba ɗayan hadisai ba su ƙwaya 30 ba hadisi mutawatir. Don haka duk ba su san wayannan abubuwan ba, suna can suna haukan banza, suna jiya wa kansu su malamai ne, bayan ba su biyo masaliku hanyoyin da ake bi a zama malami. Kawai suna mafarkin wani zancen wofi, yara suna musu ihu, jahilai suna raka jahili. To ni ba ni duban jahili ko da yana kaɗa kangarai. Duka malamin da yake musu ya taho ya gan shi a fai da fai. Shi ne magana ta nassi. Malam Kabar sarkin yaƙi ya ce ma kana tahkimul hawa min ɗawiyyati, walakin na tahkiman nususil hakimati. Ni son zuciya kawai ka bugi iska ka faɗi magana ba shine hanya ta ba. Aiki da in kawo nassi da ba zai turu ba. To in ka isa nassi zaka kawo, ba ce mun zaka wai ina kan bakana. To kana kan bakana, me gaba da baka ne?
Sai a kona shi ko akan sanda yake.
Ni ina na akan gora ta, da gora da baka wace ce a gaba?
A bare kuwa, gora ta.
Kan gwaza wadda ta gagara ka karya, kuma zan dake ka da ita. Allah iya mana. Saboda haka dai jama'a, wannan shine abin da yake akwai insha Allah. To illa dai shi hadisin ne na cewa an raya su, malamai suke magana cewa hadisi ne da'ifi. Shehu Suyudi ya ce hadisi da'ifi ba ya da matsala, bai da matsala hadisi da'ifi. Inda ba a aiki da hadisi da'ifi shine akan tabbatar da aƙida ko tabbatar da hukunci na shari'a na wajibi ko haddi, wannan sai hadisin da ya inganta. Amma tabbatar da daraja, ko an ji tabbatar da daraja ana aiki da hadisi da'ifi. Ba ku abin da ya kai daraja irin a ce a raya mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hadisin koda an ce da'ifi ne, an karɓi hadisi da'ifi a wannan babin, domin sun ce al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahli Sunna, ya ce al-hadisu da'ifu a ƙawamin ra'ayin rijali. In ka samu hadisi da aka ce ma da'ifi ne, to wannan hadisin shine abin dogara, shine mafi ƙarfi sama da ra'ayin wani malami a duniya kowaye. In ji wa? In ji Ahmad dan Hanbali. Ko kuna jin Imam Ahmad in ya ce rijalu yana nufin almajiransa? Su yake nufi rijalu? To manyan malamai na sama da Ahmad dan Hanbali ya ce in an samo hadisi da'ifi, ya ce wani a cikinsu ya ce an gabatar da hadisi da'ifi akan maganar wannan malamin kowaye. Haka Ahmad dan Hanbali ya faɗa, kamar da ya zo a Taqribu na Nawawi. A koma a duba Taqribu na Nawawi wanda Suyudi ya sharhi Tadribu. Kun ji shi? Saboda haka hadisi in ma da'ifi ne na ce an raya mahaifin manzon Allah, mun karɓa. Balle ma sun ce ya wuce da'ifi, bai dai ƙarasa hasani ba, hadisi ne mudha'afi. Ka san Malam Basi, akwai bambanci Tsakanin alhadisu da'if da alhadisul mudha'af. Wallahi duk ba san wannan abin da muke faɗa ba, amma malamai ai sun sani, suna jin mu.
Allah ya gafarta wala.
Ku koma littafin Sahawi na ilimin hadisi, za ku gani yayi babi mai suna alhadisu da'if, kuma ya sauka yayi alhadisul mudha'af. Yace to shi mudha'afun ya hauro darajar da'ifi, bai karasa hasan ba. Kun fahimta? To Suyudi ya ce hadisin an rayan ya wuce da'ifi ma, mudha'afi ne a waccan Masaliku da nake faɗa. Ya ce kuma wanda ya rawaito na hadisi shine Ibnu Shahin. Warawa Ibnu Shahinin hadisan musnadan fi zaka, lakin al hadisa mudha'afu. Da Allah yi min sacin ɗin Masaliku, ko zan kawo muku ƙasida, zan karanta muku. In yau mun makara, mako gobe ba karatu, sati mai zuwa da ita za mu buɗe wannan fa'iya. Kuma Allah ya ji kan Malam Musa, Allah ya gafarta masa. Amma idan na ce kawai a buɗe a karanta mini, ban muku adalci ba. Ka buga ko a kwamfuta ko in kama hawi ka cire a buga, zan ba ku da aljihuna. Domin haka malami mana, Allah ya ji kansa, Malam Mutara can ma yasa aka buga wannan kasida, feji ɗaya ce, fa'iya ta Suyuɗi akan walidan Annabi, ya raba mana kyauta kuma ya karanta mana. To ni ma zan raba muku kyauta kuma zan karanta muku. Ma ashbaha lailata bil bariha, yau ta yi kama da jiya, haka za a yi in Allah ya yarda.
Insha Allah.
To shine ya ce yaya siyo ɗin akwai wani hadisi da ake faɗa, warawa Ibn Shahinin hadisan musnadan fi zaka, lakin al hadisa mudha'afu. Bari an baku wata fa'ida da Allah a cikin wannan. Da hadisi a gurin malamai ko dai sahihi ko da'ifi, kala biyu ne. Daga baya aka mai da hadisi ya zama guda uku: akwai hadisi sahihi, akwai hadisi hasani, akwai da'ifi. Amma da biyu ne, sahih, da'if. Ko dai sahihi an karɓa, ko da'if ba a karɓa ba. To daga baya suka sa hasan. To shi hasan dan uwan da'ifi ne, amin, dan uwan sahihi ne, illa dai bai kai ƙarfin sahihin ba.
Shama duka ne.
Kun fahimta? Shine Suyudi a cikin Alfiya ce: wal aksaruna qassamu hadhihi sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Kun ji shi? To ce maka aksaruna, mafi yawan malamai sun taba akan cewa hadisi kala uku ne, ana ma ishara zuwa cewa akwai wata magana ba wannan ba, shine hadisi biyu ne. To yau ni kuma na ƙara muku hadisi kala huɗu ne.
La ilaha illallah.
Akwai hadis sahih, akwai hadis hasan, na uku akwai hadis mudha'af, na huɗu akwai hadis da'if. Kun fahimta? Shi ne su ce warawa Ibn Shahin hadisan musnadan fi zaka, lakin al hadisa mudha'afu. Shi yasa wani malami ya ce in ka kawo hadisin Allah ya raya mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya ce ma da'ifi ne, to wanda ya ce hadisin da'ifi ne shine da'ifi.
Huwa da'if. Wa fil haqiqa.
Ko an ji shi? Aiqantu anna aban nabi wa ummuhu ahyahuma ar-rabbul karimul bari hatta lahu shahida bi sidqi risalatin aiqin, fatilka karamatul mukhtari. Hadha al-hadisu faman yaqulu bi du'fihi fa huwa ad-da'ifu an al-haqiqati ari. To akwai dan uwana Abubakar Wahada a gidan Kadiriya. A wannan shekarar ta 2000, wata karama, mun je gidan Sani mai agogo ni da shi, sai na ga wani littafi, shi Abubakar ga yanan da rubutun hannun Malam Kabara sarkin yaƙi, baitin shi malam yana ruwaitarsa maimakon hazal hadisu da alƙalamin malam na Kabara, a hannun Abubakar Wahada ya sa hazal sahihu maimakon hazal hadisu. Wannan magana ta an raya mahaifan manzo Allah ita ce ingantacciya. Wa man yaqulu bi dha'fihi fa huwa ad-da'if, wanda ya ce tana da rauni shine mai rauni. Kuma a gurin wannan taron na Maulidi na Jami'atul Rasuli a wannan shekara, sai da na kira sunan shi Abubakar Wahada, kuma na faɗi ga abin da na gani ya ɗauko wani littafi da rubutun malam na cira. Wallahu alam ko zai tuna, shekara 24 da ta wuce. To jama'a, wannan shine.
To abin da yasa ita wannan riwaya ta haza sahihu, kuna ji, da wadda malam ya rubuta, saboda shi kansa Suyuɗi ya ce hadisin da'ifi ne. Ko an ji? To kuma a ce wanda ya ce da'ifi ne shine da'ifi, to haza sahihun sai ta fi daidaita maimakon hazal hadisu. To an ji shi? Amma za mu iya karɓa hazal hadisu saboda shi mutane suka fi faɗa. Ana nufin wanda ya ce da'ifi ne, da'ifin da ba za a karɓa ba. Tunda na gaya muku akwai hadisi da'ifi da za a karɓa, akwai hadisi da'ifi da ba za a karɓa ba. To wanda ya ce da'ifi ne ba za a karɓa ba shine da'ifi. Ana ji ko? Yaya ne mai waƙa ya ce, haballahun nabiyya mazida fadlin ala fadlin wa kana bihi ra'ufa fa ahya ummahu wa kaza abahu li'imanin bihi fadlan latifa fasallim falqadimu biza qadirun wa in kana alhadisu bihi da'ifa. Kunji da'ifa, to ana nufin da'ifan maqbulan, akwai wani na'ati mahzufi. Allah ya mana muwafaqa. Allah ya mana. Zai ku mana afuwa. Kawai zance ne ya zo kuma magana tana ta mara abin da ya sa zance ne kawai a bakin jahilai. Malamai sun daɗe da rubuta, sun faɗa abubuwan da za su farfaɗa tintini ba a karanta ba. Makaho direba, fasinjoji makafi. To shi yasa kawai sai a yi bayani. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa. Saboda haka lastu min qaisin wala qaisu mini. Mai wannan magana kowaye, ba mu ba shi, ba shi ba mu. Kad ba da bainana wa bainakum al adawatu wal baghdha'u abadan hatta tuminu. Ba mu ba ku sai kun dawo hanya. Mutanen banza, mutanen wofi. Allah ya iya mana. Wannan dai shine. To shikenan, mun gama ko? To me zan yi? Lasta mursa yau garin lasta ne ko? Hai, la ilaha illallah. Duk shi tafi wannan shawagin. Min qaisin wala qaisu mini. Amma ya kamata in gaya muku abin da Ibnu Maya baya faɗa. Ya ce duk wanda ya karanta hadisin Muslim wannan ya ce yana nan akan zahirinsa ya kafirta. Haka ɗan ma ya baya kawo Azadul Muslim. Man yaqul fin nari walidun nabi fa huwa la'inun, qala Ibn al-Arabi. Duk wanda ya ce mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan aljanna ba, Allah ya tsine masa albarka, tsinanne ne. Ya ce Ibn al-Arabi shi ya faɗi wannan. Wa man yaqul bin nari rabbi yuhriqu umman nabi, wanda ya ce gyatuman manzon Allah ba ya aljanna ba ce, Allah zai kai ta wuta, a'udhu billahi. Kafirun yuharraqu, kafiri ne, sai an babbaka shi a wutar lahira shi. Walaka sun yanko tikitin wuta, wallahi sai sun tuba, in ba haka ba sai Allah ya kona su, su shiga cikin wuta su ji zafinta. Kuma daga yau, daga yau a kansa sai mun tsinke kansa, wallahi lazim. Ko me zai faru ya faru. In ba su yadda ba kuma bismillah, ga fili ga mai doki. Allah ya isar mana. Wa yaqulu alladhina kafaru, kafirai suna faɗa maka ya Rasulullah, ya muka gaya muku, kuma abin da kuka faɗa ku kuma ƙarya kuke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in na ji na gani kai Sani, ka san dai na fi ƙarfinka, wallahi na ji ka ka kuma faɗan wannan magana, in muka haɗa kai sai na shaƙe wuyanka, wallahi lazim. Allah, Allah, Allah ya sa su koma. Ko kuma masu ganganci ku yi mu ji da asuba ko da la'asar ko da magariba ko da koyaushe ne a cikin masallacinku, za ku sha mamaki. A masallacin za mu zo mu hukunta ku wallahi. In kuma ba ku yadda ba, bismillah, ga mu nan ga ku, ku yi mu ji in dai kun haifu. Na'am, wallahi Allah, Allah ko da ke kan ce Allah ya sa in ji so nake ya shiryu, amma ina gaya mai hukuncin da zai faru ne.
Kuma ko me za a yi muna shiri. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Kafirai suna cewa kai baka zama mursali ba, ba abun aikowa ba ne kai, ba aiko ka ba. Qul lahum, ka ce da su Ubangiji ya isu mai shaidarwa baini wa bainakum, tsakanina da ku, ala sidqi, a bisa gaskiya ta, wa man indahu ilmul kitabi, aji wanda sanin littafi ya tabbata gare shi, shi ma ya san gaskiya riƙe ba. Ba shi ne abin da muke faɗa mu. To cikon na goman yau, wancan karatu da nake muku na Suyuɗi ya yi littafi tara, cikon na goma shine wata maɗba'a a Masar ta rubuta shi, sunan shi Addurarul Kamina fi Imani Sayyida Amina. Shine wannan baya cikin wa'incan tara, a hannun Malam Sani ya kasa ya bata. Allah ya ji kan Malam Sani, Allah ya gafarta masa. Shi ma kuma a shekara ta 2000 ya mutu. Abokinmu ne Sani Alasaini, Sani Hussein Indabo na ya kasa, Allah ya ji kansa. To a hannun shi wannan littafi risala Ad-Durarul Kamina fi Imani As-Sayyida Amina ita ce cikon littafi 10 da Shehu Suyuɗi yayi akan wannan mas'alar saboda muninta. An gane ko? Saboda haka abin da muke faɗa malamai sun san shi. An ji wanda bai yi karatu wani yara suna mai ihu shine bai sani ba. Gashi haka Allah ya faɗa. Kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa mai shaida tsakanin ni da ku bisa gaskiya na faɗa. Wa man indahu ilmul kitabi, da wanda sanin littafi ya tabbata gare shi, su ma sun san gaskiya muka faɗa. An gane ko? To. Min muminil Yahudi wan nasara. Su waye wanda sanin littafi ya tabbata gare su? Su ne muminan Yahudu da Nasara. Su ma sun san gaskiya muka faɗa. Saboda haka malamai sun san gaskiya muka faɗa. Kwanji wanda ba malamai ba to wataƙila su ne za su biya rima su sha kiɗan banza. Allah iya bara. To shikenan, ina ga mun cinye lokacin, sai mu kwana. Allah ya mana gafara. Allah la ilaha illallah as-sadiqul habibu rasulullah. Allah
la ilaha illallah
as-sadiqul habibu rasul. أيقنت أن أبا النبي وأمه أحياهما الرب الكريم الباري. الله
لا إله إلا الله
الصادق الحبيب
رسول الله.
حتى له شهد بصدق رسالة أيقن فتلك كرامة المختار.
الله لا إله إلا الله الصادق الحبيب رسول الله.
هذا الحديث فمن يقول بضعفه فهو الضعيف عن الحقيقة عاري.
الله لا إله
إلا الله الصادق الحبيب. Ko a ce haza sahihu, haza sahihu faman yaqulu bi du'fihi fa huwa ad-da'ifu 'an al-haqiqati 'ari.
الله لا إله إلا الله الصادق الحبيب رسول الله.
Hazil masaliku law tafarrada ba'daha lakafa fa kayfa biha idza tuta'allafu. Allah
لا إله
إلا الله الصادق الحبيب. وروى ابن شاهين حديثا مسندا في ذاك لكن الحديث مضعف.
الله لا إله
إلا الله الصادق الحبيب رسول الله. Zuwa da aka jima Allah ya ba mu sa'a. Kuma ina so in cike mana da cewa ba kawai in ka ji magana ka ce haka ka ji ko haka ka karanta ba, ai sai an zo gurin masana sun ma bayanin abin da ka jin ko abin da ka karanta.
Ko da an ji shi kenan ka ce haka na ji, ina nan akan buƙata dan na ji. Ha? Wannan shine uslubi na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haka ta koyar, Allah ma da kansa haka ya koyar. Kwan bayyana? Akwai wanda ya zo gurin Abdullahi ibn Abbas ya masa tambaya, ya ce Allah ya ce kaza a nan, can gaba ya ce kaza. Abdullahi ibn Abbas ya haka? Ya ce kai baka yi imani da abin da Allah ya faɗa ba? Ya ce a'a, ba ban yi imani ba ne, ƙarin bayani nake nema. Kaga sai an koma gurin malamai. Haka ne. Akwai wanda sun ji magana Allah ya ce kuma an faɗi wani abu, sun ji uwa ya warware. Suka tambayi manzon Allah, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Waɗanda suka imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, na kan hanyar daidai. Sahabbai suka yi ƙungiya, ya Rasulullahi, ga abin da muka ji Allah ya faɗa, sai in baka yi zalunci ba ne za a baka aljanna. Mu kuma a cikin mu ai kowa ya yi zalunci, ayyuna lam yazlim, waye bai yi zalunci ba? Ba ki Allah ya ce a ba haka Allah yake nufi ba. Shi wannan zaluncin ba wancan da kuka sani ba, zalunci a nan ana nufin kafirci. Manzo Allah ya fassara musu Qur'ani da Qur'ani. Sai ba ku ji yanda Luqmanu ya faɗa wa ɗansa ba, idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yace to zaluncin da ake nufi a nan shirka da kafirci. Kaga annabi ya musu bayani. Haka sai an koma gurin malamai. Kawai shi kenan, kai kuma ka ci tuwo ka ƙoshi, ana nuna ka a talabijin ko ina kan bakana ko bakakkan banza. Kai waye? Zuwa za ka yi mu ma bayani. Na karanta ban gane ba, sai mu maka bayanin abin da ba gane ba. Haka ina kan bakana. Wace baka? Kuma zai idan hawa baka ne kawai, muna kan baka. Saboda kawai na karanta wani abu haka yake, ba za a canza ba. Sai mun kama aya da ta nuna Allah ba ɗaya ba ne. Wallahi sai ka hau bakan naka mu gani, ka mutu kafiri. Jama'a, Malam Abdulbasit, Allah nawa ne? Ka yadda ɗaya ne? Ahadun. To ni ina da aya da ta nuna ba ahadun ɗin ba ne. Ƙa'ida ce kuma zan karanta ma ka ga yanda zan yi da ƙa'idan nan. Allahn ƙasa daban. Malam Basi. Kuma gashi ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Sama da ƙasa Allah ɗaya ne. Idan da Allah ba ɗaya ba ne, alloli ne da yawa, da duniya ta lalace. Saboda haka Allah ba ya ce Allah ɗaya ne, ga qul huwallahu ahad da ka faɗa, da ilahukum ilahun wahid. Amma ni ina da ƙa'ida da ta ce Allah daban-daban ne, na sama daban, na ƙasa daban. To shi kenan ni ma sai in hau kan bakana. In sai ina nan akan bakana, ai ƙa'ida ce ta faɗa. Zan gaya musu yanzu. A Larabci, kuna ji? Idan ka faɗi kalma sai ka maimaita ta, to za a duba a gani ta ɗaya ya ta zo, ta biyu ya ta zo. Idan ka faɗi kalma ba al a jiki, kuna ji? Sai ka kuma maimaita ta ba al, to ta ɗayan daban, ta biyun daban. Kun gane? Ku gane ba fa. Ƙa'idar takarari, idan ka ce ja'ani rajulun, kun ji rajulun, wani mutum ya zo gurina, fa akramtu rajulan. To yanzu abin da kake ce mana, sai ka girmama wani mutumin daban, ba wancan wanda ka ba mu labarin ya zo gurinka ba. Kaga to kalma ɗaya ta maimaitu sau biyu ba al, ta ɗaya daban, ta biyu daban. Amma da ce mana kai ja'ani rajulun, wani mutum ya zo mini, kun ji ba al, sai ka ce fa akramtu rajula, ka sa al, to sai na girma. Kama arsalna ila shahidan alaikum, wayo so nake in je can ɗin. Kama arsalna ila fir'auna rasulan, kun ji rasulan rasulan. To yanzu abin da Qur'ani yake cewa, mu annabin da aka aiko mana daban, annabin da aka aika wa fir'auna daban. Kuma haka ne, annabin mu shine annabi Muhammad, annabin fir'auna shi kuma Annabi Musa. Wannan asalin ƙa'ida kenan. Arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasulan rasulan rasulan. Kuna ji? To irin wannan Allah ya ce huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun. Allah shine ilahun sama, Allah a sama, wa fil ardi ilahun, wani daban Allahn ƙasa. Wannan bisa ittifaki duk musulmi sun ce wannan zahirin nan ba zai yiwu a tafi a kansa ba.
Dole sai an san yadda za
In kuma za a tafi akan wannan zahirin, tunda ka'ida ce ta faɗa an nakira idza u'idat nakira fa Allahn sama daban, Allahn ƙasa daban. Mai baka.
Allah za ya haɗa tukurwa ma.
Ko kun ji? To yanzu bisa ittifaqi sai mu ce a hadhihi alqa'ida, ba su amsa wannan ƙa'ida ta maganar na kira an maimaita ta na kira fa hiya ghairul ula qa'idatun aghlabiyya. Ƙa'ida ce a mafi yawan lokaci haka ne yake faruwa, ba zai yi a ce ko yaushe haka abin yake ba. Saboda haka hadisi ya inganta, in sanadin ya inganta, dai hadisi ne da sai an yi tawilinsa dole. Wannan zahirin ba zai taɓa yiwa a ce shi ake nufi. Kai kuma kai ta zaman baka.
Shi hadisi in an jefar da shi da wata tsiya.
Ai babu mazance ne.
Kuma wayanda suka yi kafin shi zuwa mai hadisin ba, kafin zuwan musulunci su ya addinin su yake.
To daka ba wannan magana, dole gurin malamai za a zo su yi bayani. Shine ICU din a cikin littafin ya tumbatsa ko wani malami al-Imam Sakhawi ya ce ku gaya masa harka karatu a gun malamai ake yi, in hanyar karatu ta hargitse masa ya zo mu masa bayani.
A cin masadu.
A ciki Kulli Sakhawi in ya'aruka mushkiluhu ilmi ka maujin min al-abhari multadimi.
Ya yi kansa.
Ku gaya masa in bai gane karatu bai dawo makaranta. Da haka wannan takardar banzar da suka baka ta semester, ka ajiye ta, ka zo ka dawo makaranta mu biya maka. اللهم استجب دعاءنا واسمع نداءنا ولا تخيب رجاءنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، تولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. نسأل الله السلامة والعافية وحسن الخاتمة. اللهم استر عوراتنا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك في نحور الأعداء ونعوذ بك اللهم من شرورهم. اللهم اكفنا شرهم وشملهم ومكرهم. اللهم رد جميعها في نحورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم. اللهم فل حدهم. اللهم اجعل الدائرة عليهم. اللهم أوصل العذاب إليهم. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم لا ترهم ما يريدون بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا فنتبعه، وأرنا الباطل باطلا فنجتنبه. اللهم اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما شاء قدير. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. عدت العادون وجاروا ورجونا الله مجيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك كل خير سألك ابن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره.
عدد
من مضى من خلقك ومن باقي ومن سعيد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بالعزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
To alhamdulillah, shahararren malamin addinin Musulunci kuma babban malamin ɗariƙar Ƙadiriya, wato a Sheikh Jamilu Alƙadiri Fage kenan aka saurara, yayin da shi ma ya fito ya warware zare da abawa, ya yi bayani gwari-gwari game da wannan ƙadiyya ta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacca Sheikh Jamilu Alƙadiri ya ƙyamaci wannan aƙida wanda wa'annan malamai da ke cikin Wahabiya, Salafiya, Izala suke ƙoƙarin lallai dole sai sun kai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wuta, wa iyazu billah. Inda shi Sheikh Jamilu Alƙadiri mun ji inda ya rushe bayanan mummunar fahimta tasu, ya tabbatar wa da mutane cewa wannan bayani na wa'annan mutane da aƙida tasu gaba ɗaya ta fi hanya ce muɗalakan da za ta iya kai mutum da ga wutan shi kansa, inda ya tabbatar da cewa ya kawo hujjoji masu yawa a cikin Alƙur'ani da hadisi da yake tabbatar da cewa lallai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama 'yan aljanna ne, babu makawa. Idan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su shiga aljanna ba, to wa ma zai shiga? To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.